To alhamdulillah, kaga wannan yayi akan maganan kalan ne. Za ka ga akwai wannan, misali kila muƙaddara waken suya, za ga wani waken suyan wani ya bushe, wani bai bushe ba. To in ka tuge wannan i bushe ka bari da niyyar ka dawo daga baya, i bushe a wannan in rage, sai ka zo ka ci bashi. An zo da sunan kala amma da an kwashi. To ga wannan an yi sata, haramun ne, kuma wallahi abin ba zai albarka ba. Saboda haka duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu nemi abu mai albarka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Kamar yadda mu sani, Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu akan hanyoyi na shari'a iri daban-daban. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halicce mu bai ban mu kara zube ba, ya ɗora mu a wasu ɗansu ƙa'idoji da yake so mu kiyaye, mu gina rayuwarmu ko mu tafiyar da rayuwarmu a irin wannan tafarkin. Wannan in mun bi wannan tafarkin, za mu zauna lafiya, za mu yi rayuwa mai kyau, mai inganci, wanda za mu kasance tsakaninmu da bayin Allah ya cewa madalla, tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala nan ma za mu ce alhamdulillah. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicce mu, ya fifita sashi a bisa sashi. Walaqad faddalna ba'dakum ala ba'd wala tansawul fadla bainakum. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa hakika mun fifita sashin ku a bisa sashi. To kayi ƙoƙari a matsayinka na bawan Allah, a matsayinka na musulmi, a matsayinka na mumini, ka bi wannan tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ka a kai. In kai wannan, za ka yi rayuwa mai inganci. Abin da nake so in yi magana a kai shine girmama na gaba ko daraja na gaba da kai. A matsayinka na musulmi, Allah subhanahu wata'ala ya fifita waɗansu akan waɗansu. Allah ta'ala ya fifita wani akan wani. To duk wanda ƙasar Ubangiji subhanahu wata'ala ya fifita shi a kanka ta hanyar wani matsayi da Allah ta'ala ya bashi, ko ta hanyar dukiya, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar shekaru, ko ma matsayi na me Allah ta'ala ya bashi, to ka yi ƙoƙari ka kare wannan darajar, ka mutunta shi a wannan ɓangare da Allah subhanahu wata'ala ya mutunta shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi cewa man lam yarham sagirana wa lam yuwaqqir kabirana falaysa minna. Duk wanda bai tausaya ma na ƙasa da shi ba, ma'ana babban da bai tausaya ma na ƙasa da shi ba, da ƙaramin da bai girmama na gaba da shi ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan baya tare da mu. A matsayinka na babba mai shekaru, to ka sani akwai wanda suke ƙarƙashinka, ma'ana suna ƙasanka a shekaru. To abin da ake so da kai, ka tausaya musu, ka yi ƙoƙari ka tallafi rayuwarsu. Wataƙila ma iyalanka ne, Allah ta'ala ya sanya su a ƙarƙashinka. To yi ƙoƙari ka tausaya ma rayuwarsu, ka nusashe da su abin da za su yi in zama rayuwarsu ta yi kyau. Amma in baka tausaya musu ba, babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baka tare da shi. Kai ma a matsayinka na ƙarami, dolenka ne ka girmama na gaba da kai. Na gaba da kai ɗin nan ba mamaki a shekaru ne, kila ya girme ka, ko ya haife ka, ko ya yi jika da kai. To in ka san haka, sai ka yi ƙoƙari ka yi iyayenka wajen ka ga ka daraja shi. Kar ka ci mutunci shi, kar ka aibanta shi. Kila ko wani abu ya maka na rashin jin daɗi a matsayin shi na babba, kada ka zo ka ce za ka wulaƙanta shi a cikin jama'a. Kar ka zo ka ce za ka yaga mai rigar mutunci a cikin jama'a. Ka yi haƙuri, ka danne, ka mai uzuri. Ƙila ba da son ran shi maka wannan abun ba, ƙila ya yi maka ne saboda a baya ka taɓa aikata wani abun da bai dace ba, don ka gyara. Kaga in kai haka, ka yi abin da i dace, sannan kuma an taimake ka, an ankarar da kai don ka gyara rayuwarka. Saboda haka haramun ne wulaƙanta na gaba, haramun ne cin mutuncin na gaba da kai, musamman mutumin da ka san ya girme ka ko ya fi ka wata ɗaukaka da Allah subhanahu wata'ala ya mai a rayuwa. Ka daraja shi, ka mutunta shi, ka kare alfarmashi. Sannan akwai mutumin da shi kuma Yana gaba da kai ne ta hanyar mulki, ƙila ma ka haife shi ko ka yi ƙani da shi, amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi wani mulki ko ya ba shi wani jagoranci a wani ɓangare na al'umma. To nan ma kar ka yadda ka ce za ka wulaƙanta shi ko ka aibanta shi ko ka ci mutunci shi. Ka yi ƙoƙari ka kare mai wannan darajar. Kada kawai kai ka zo, ƙila ina cikin jama'a, an zo ana girmama shi, ana daraja shi, kai kuma ka fito kai tsaye kawai ka zo ka ce za ka wulaƙanta shi don kana ganin ka girme shi. Ko ɗanka ne, kai ka haife shi, ɗanka ne na tsatso, ɗanka ne na cikinka, saboda Allah ta'ala ya bashi wata daraja, kai ma ka yi ƙoƙari ka kare wannan darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Wannan ina daga cikin karantarwa ta addinin Musulunci. Akwai kuma mutumin da ba mulki Allah ya bashi ba, ba kuɗi Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ba, Allah ta'ala ya azurta shi da ilimi. To shi ma ka yi ƙoƙari ka kare mai darajar da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, ka kare mai wannan alfarmar. Ko da kana ganin ka yi jika da shi, ko da kana ganin ka haife shi, ko da kana ganin gidanku ɗaya, ko da kana ganin sa'anka ne, tare ku taso, yi ƙoƙari ka daraja shi a wannan sashi ko a wannan ɓangare da Allah subhanahu wa ta'ala ya daraja shi. In ka yi wannan, ka yi abin da Allah ta'ala yake so, ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Da yawa a rayuwa mun tsinci kanmu a wani irin yanayi, mun tsinci kanmu a wani irin hali, wanda mafi yawanci a yanzu ba kowa yake girmama na gaba da shi ba, ba kowa yake daraja na gaba da shi ba. Saboda me? Kowa ina ganin ai da ni da wane kawai duk matsayin mu ɗaya, da wane da wane duk matsayin su ɗaya. Ba matsayi ɗaya ba ne. Kowa ina da wani martaba da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mai. Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi halittar mu bai yi mu kai ɗaya ba. Ko ƴan yatsun hannunka in ka duba, za ka ga wani ya fi wani. To wannan duk an nuna maka wata alama ne cewa mutane darajarsu ba ɗaya ba ce. Hatta a cikin annabawa da manzanni, Allah ta'ala ya fifita matsayinsu. Walaqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'din. Haƙiƙa mun fifita sashin annabawa a bisa sashi. Daga ciki wani annabin iya annabta kawai Allah ta'ala ya bashi, ba a bashi manzanci ba. Wani kuma bayan annabta an ƙara mai da manzanci. Duka da za ka yi ta ganin an fifita sashi akan sashi. To haka su ma sauran mutane, mu ma wasu daga cikinmu, Allah ya saka, wani Allah ta'ala ya yi shi shi mai mulki ne, wani Allah ta'ala ya yi shi mai kuɗi, wani malami, wani basarake, kowa da irin martabar da Allah ta'ala ya mai. To abin da ake so da kai, abin da ake so da mu, mu yi ƙoƙari kowa mu ajiye shi a matsayin da Allah ta'ala ya ajiye shi. Annabi alaihi salamu ina gaya mana: unzilun nasa manazilahu. Ya ku al'umma, ya ku bayin Allah, ku ajiye mutane a matsayin da Allah ya ajiye su. Ma'ana kowanne mutum ka bar shi a matsayin da Allah ta'ala ya bar shi. Wannan Allah ya ɗaga darajar shi, shine arziki ne, ma'ana mai kuɗi ne, Allah ya saka, to ka bar shi a wannan matsayin, ka daraja shi a wannan matsayin da Allah ya ajiye shi. Wannan Allah ya ɗaga darajar shi, mai mulki ne, ka daraja shi a wannan matsayin da Allah ta'ala ya daraja shi. Wannan malami ne, ka ba shi haƙƙin shi, ka daraja shi a wannan matsayin shi na malami masanin addini. Mai shekaru shi ma a girmama shi, a daraja shi a matsayin shi na mai shekaru. Kaga in an yi wannan za a zauna lafiya. Amma da yawa yanzu rayuwa ta canza. Wannan mutanen da ba irin wannan rayuwar su ba, sun yi rayuwa cikin daraja juna, cikin mutunta juna, da kare alfarma, da kare mutuncin juna. Sun yi rayuwa wanda ta zama san barka, ko ana rayuwa ce a bakkoyi. Amma mutanen yanzu da yawa mun riga mun sauka daga irin wancan tsarin. Saboda me? Juyawar zamani, raini ya shiga tsakanin wasu daga ciki. To wannan duk haramun ne. Duk abin da za ka yi, ka duba ka gani me Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Mai Ahalari yana gaya mana: wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi. Bai halatta a gare ka ba, kai a matsayinka na musulmi baligi, Allah ya saka, Ka aikata wani aiki har sai ka san meye hukuncin Allah a cikin wannan aiki. To kowane mutum da kake gani yana da irin martaba da matsayi, ina da wata baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya mai, wannan in ka kare ko in ka daraja shi, wannan baiwar dole ne za ta yi maka amfani, za ka ci moriyarta. Amma in baka yi haka ba fa, ka wulaƙanta wannan Allah ta'ala ya daraja, ka tozarta wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce a girmama kuma ya girmama shi. Ɗan adam ba abun wulaƙantarwa ba ne. Ɗan adam ɗin nan ko da ba musulmi ba, ko da ba musulmi ba ne, yana da daraja da ƙima a gurin Allah. Walaƙad karramna bani adam. Allah ya ce haƙiƙa mun daraja ɗan adam. Allah da kanshi ya gaya mana haka. To kai a matsayinka na bawan Allah, a matsayinka na ɗan adam, me naka zo kana zaka zo kana cin mutuncin wani? Me zaka zo kana wulaƙanta wani, kana aibanta wani? Saboda haka ya kamata mu kula, mu san wace irin rayuwa ce Allah subhanahu wata'ala ya ɗora mu a kai yake so mu yi. Da yawa yanzu, kamar yadda na faɗa, za ka gani akwai yanayin nau'i na raini a tsakanin bayin Allah, musamman wanda aga ƙila misali malami ne mai tsoron Allah, mutumin kirki, zai fito ya faɗi magana, amma ƙarar sai wani ya fito ya ƙaryata shi, sai wani ya fito ya zo ya ƙaryata dan neman wata biyan buƙata tashi, Allah ya saka, ko dan wata manufa. Wannan kuma ba daidai ba ne. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma iya dattawa kawai ba, hatta ƙananan yara ko matasa, Allah ya saka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna darajar kowa, domin rayuwar manzon Allah madubi ce a gare mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa dhakara Allaha kaseera. Haƙiƙa kyakkyawan abun koyi ya zo muku a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma a matsayinka na shugaba, kila a majalisinka ko a matsayinka na malami a majalisinka akwai mutane nau'i daban-daban, ma'ana kila akwai dattawa, akwai matasa. To ana so kowanne ka yi ƙoƙari ka kare mai darajar shi. Kada ka bari matasa su raina dattawa, kada kuma ka bari dattawa su wulaƙanta na ƙasa da su. Domin mene? Su waɗannan matasa ko a yara ana rainar rayuwarsu ne. Bahaushe ina cewa yara manyan gobe, yara manyan gobe. Saboda haka kaga kenan ashe kamata yi abin da ya zama wajibinmu mu yi ƙoƙari a matsayinmu na manya, na ƙasa da mu mu jawo su, mu ɗora sa irin tafarkin da muke a kai, in dai mun yarda tafarki ne na ƙwarai. Domin a irin wannan tsarin suna ganin me muke yi, muna jawo su kusa da mu, a haka a haka su ma za su ɗabi'antu ko za su ɗauki irin wannan tafarki inda ko da ba mu, kaga su ma za su tafi a irin wannan saitin. Kaga su ma a ƙarshe za su jawo na ƙasa da su, su ma su gina wata al'umma a bayan rayuwarmu. Amma sai mu ƙyale su kwata-kwata, ba za mu jawo su kusa da mu ba. Kila in ma sun zo kusa da mu, ku tashi ku ba mu guri, ko kila ma har sai ka ji ana faɗin misali wa'annan yara ba su da kunya, yara kaza kaza, sun zama na zamani da sauransu. To in kana musu irin wannan, kana kore su daga jikinka, wataran za su yi nesa da kai. A ƙarshe kuma wataran ka zo kana son ka gansu a kusa da kai, abin ba zai yiwu ba. To tun farko za ga kai ka ba da irin wannan matsalar, ka haifar da wannan matsalar. Kaga kenan ashe kamar inda Bahaushe yake cewa ice tun yana ɗanye ake tanƙwara shi. To ya kamata ka yi ƙoƙari a matsayinka na jagora ko a matsayinka na uba a cikin gidanka, ‘ya'yanka ko hadiman da kake tare da su, ka yi ƙoƙari ka ja su a jiki, ka tsara musu ko ka raba musu aiki. Ko shi yaro in baka bashi aiki ba zai ba kanshi aiki. Ka jawo ‘ya'yanka a jiki. In ka ja su a jiki, misali kila sai ka ce to kai da wane da wane na wakilta ku ɓangaren gona kaza, da wane da wane na wakilta ku ɓangaren gona kaza, da wane da wane ku kuma na wakilta ku a aiki iri kaza. Kaga in kai wannan, su kansu za su ƙara jin wani farin ciki a cikin zuciyarsu.
Daga nan za su ƙara samun natsuwa, su ji kullum suna son su zauna tare da kai. Amma ƙila ‘'ya'yanka ko hadimanka ko almajiranka ko ya su zo kusa da kai, kana kore su daga jikinka, to ka sani kana ƙara nesanta su a barinka ne. Kaga daga nan kuma matsala ce za ta haifu ba ‘'yar kaɗan ba. Mutanen da za a ga misali in an taso, za a ga in aga babba ya taho da kaya, da gudu ake karɓa a je a kai mai har gida, da gudu za a karɓa. Wannan babban ba fa ɗan gidanku ba ne ma, ba ƙanin mahaifinka ba ne, ba ƙanin mahaifiya ba, a'a, kawai ƙila maƙocinku ne ko ƙila anguwarku ɗaya da shi, amma daga ya ga ka taho da kaya yana ƙoƙarin i karɓa i je i kai maka har gida ya ajiye maka. Saboda me? Dan neman albarka. An gina shi a irin wannan tafarkin. To amma yanzu kuma sai abin ya canza. Me i jawo irin wannan al'amari? Me ya jawo wannan al'amari? Yana daga ciki a fahimta na, muna kore na ƙasa da mu daga jikinmu, muna kore na ƙasa da mu daga jikinmu. A ƙarshe in muna kore sun nan, sai kuma je su faɗa hannun miyagu, sai je su faɗa hannun miyagu, inna kuma daga baya za mu zo mu dinga damun sani. Kaga wannan matsala ne a ƙarshe yake haifarwa. Ko kila za a ga misali yara sun zo a masallaci, musamman masallatai na khamsu salawat, yaro ya zo kila misali ko ya zo ba hula, ko an ga shi ƙarami ne mai ƙananan shekaru, daga ya shigo cikin sahu sai a kore shi a ce i koma baya. Daga ya shigo sahu a ce a dinga daka mai tsawa ana cewa i koma baya. Ko to kaga wannan abun shi ma a yanzu, idan a wancan lokacin hakan yayi daidai, to yayi daidai ne da irin wannan zamanin. Amma a wannan zamanin namu matsala ne kuma. A wannan zamanin namu matsala ne. In dai an san yaron nan in a zo ana sallah ba zai dinga hayaniya ba, ba zai dinga guje-guje a masallaci ba, ba zai dinga ƙara ƙila har rikita ma liman karatu ba, wannan bai halatta a kore shi ba. Ai hakan da ake yi koya musu ake yi, a dinga koya musu yin sallah. Annabi alaihi salam ya gaya mana, ku koya ma 'ya'yanku yin sallah tun suna 'yan shekara 7. Tun suna 'yan shekara 7 ku koya musu yin sallah. In kuma su girma suka yi 'yan shekara 10, in ba su sallah ba ko ba sa sallan nan, Annabi alaihi salam ya ce ku kama su, ku hukunta su, ku dake su. To kana kore su daga jikinka ko kuna kore su daga masallaci, to a ƙarshe akwai masallacin da su kuma farautar su ake, neman su ake. Kila ma in su je masallacin kila har kuɗi a dinga ba su, ko kila in su zo sun tsaya a baya sai a ce a buɗa musu su shigo gaba ko su shigo ciki. To kaga irin wannan daga nan sai su fara fahimtar, a to wato kenan in mu ba babanmu mu je masallaci, ko in mu je masallacin da babanmu yake sallah, koran mu ake a ce mu fita waje. Amma in mu je masallacin guri kaza, ko da mu je masallacin suwa ne, a sahun gaba ma ake samu. To kaga daga nan za a fara janye ra'ayin ƴaƴanka. In ba Allah ya kiyaye ba, ɗan naka da kanshi kila ije i shiga hannun waɗansu wanda bai kamata ba su karantar da shi wata muguwar ɗabi'a, ya dawo a ƙarshe ya ce ba zai bi ka sallah ba. Da yawa ana samun wannan matsaloli. Wannan matsalolin sun haifu. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Ana sanar da al'umman musulmi taron maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in Allah ya kai mu gobe a garin anguwar Liman ta Gabas, tun daga misalin ƙarfe 12 na rana zuwa abin da isa waƙa. In Allah ya kai mu gobe Asabar, akwai maulid a garin anguwar Liman ta Gabas daga misalin ƙarfe 12 na rana zuwa abin da isa waƙa. Sannan ranar Alhamis ma mai zuwa za a sake yin wani maulidin nan ma dai a nan cikin garin anguwar Liman in Allah ya kai mu. Da gobe Asabar da ranar Alhamis mai zuwa duka ana gayyatar maulid in Allah ya kai mu a garin anguwar Liman ta Gabas. Allah ya ba da iko.
Ɗan uwan ma sun faɗa ne, na manta ne, ya tafi kuma ban tambaye shi ranar ya ce shi ma da amma dai ban ce ya dawo.
Saboda haka kana kore ‘'ya'yanka daga jikinka, za ka masallaci ba za ka tafi tare da su ba, sai dai ka bar su je duk inda suka dama su yi sallah. To a ƙarshe za ka ga abin da baka so kuma. Ɗan naka da kanshi zai zo ya ce ba zai bi ka sallah ba. Ko a je a ɗora musu wata ɗabi'a, ko a gina musu, a sanya musu wata aƙida mummuna da za zo suna kai kanka su raina ka.
Su raina ‘yan uwanka, su raina malamai, malamai magabata, a raina mutane na ƙwarai, har a raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsinci kanmu a irin wannan yanayi. Saboda irin wannan raina na gaba, ana ganin na gaba ba su iya ba. Ko yanzu ne ake ganin ai yanzu ne a yi ilimi, da ba a yi ilimi ba, sai yanzu a samu ilimi, wanda kuma mafi yawanci ilimin mara albarka ne. Mafi yawanci duk karatun da za ka yi, i zama kana kallon kowa a wulaƙance, wallahi wallahi karatunka bai yi amfani ba. Shi ilimi, ana yin ilimi ne don i gyara maka rayuwarka. Ana kusantan masu ilimi ne domin rayuwa ta gyaru. To kai kuma sai ka je kai karatu, ko ka kai ɗanka makaranta, ije i karatu kuma izo ina kallon kowa a banza, ina kallon kowa a wulaƙance. Me amfanin wannan ilimi? Ilimi bai yi amfani ba. Ballantana kuma abin itafi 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 har ikai a zo ana raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a kwanan nan, ko in ce 'yan shekarun baya kaɗan, a fito da wani tsari, tsarin da bai yi ƙarfi ba, i kwanta, sai yanzu ne kuma ake nema a taso da shi. Wai babu kyau in ka zo tahiya a sallah, babu kyau wai a ce "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Babu kyau. Wai mutane da yawa sallansu tana ɓaci tun daga tahiya. Wai tun daga tahiya sallah take ɓaci, saboda in an zo tahiya ana cewa "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Ko kuma ana yi da sunan ilimi, da sunan karatu. To kai da jin wannan karatun ka san akwai nau'in raini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa. Saboda me? Wai abin da ake so an nuna maka, in ka ce "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu", kaman kana ganin ga ka ga annabin ne. Ka san ko duk abin da a ce ga ka gashi, kaga ka ɗauke da kima da daraja da martabawa. Ko in ka ce "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu", kaman ga ka ga annabin ne sallallahu alaihi wasallam. Ko in kuma a ce "Assalamu alaihi" fa, kaga kaman kenan ana ba da labari. To su wai ba kyau a ce "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu", sai dai a ce "Assalamu alaihi". Ko ni ma abin da na ce kenan, tunda a zo wai a ce wai ba za a ba kyau, wai sallan mutane tana ɓaci saboda an ce "Assalamu alaika." Sai na ce to dan Allah, duk mutumin da ya gaya maka sallar ka ta ɓaci wai saboda tahiya, ka tambaye shi me hukuncin tahiya a sallah, me hukuncin tahiya a sallah tukuna, me matsayinta a cikin sallah, ka tambaye shi wannan. Sannan kuma tunda ana so a kawo gyara, a cire wannan kaulasan ɗin, ba za a ce "Assalamu alaika" ba, to sai a koma tun daga Alƙur'ani ya kamata a fara yin gyara. Mun yadda za mu karɓa, amma sai an fara gyara na Alƙur'ani. In ba a gyara na Alƙur'ani ba, ba za mu karɓa ba. Ka san ko shi Alƙur'ani la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kowaye kai ƙwarewa, ka ƙware a gwaninta ilimin larabci ko nahawu ko sarfu ko balaga ko mantiki ko waye, baka isa ka ce zaka ci gyara a cikin Alƙur'ani ba. In ka ga gyara, idan ka ne. Mafi yawancin ka na cikin Alƙur'ani ishara ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, Ubangiji ina gaya mana, "Inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka", ko liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, Allah ya saka, wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Kaga duk ka ko alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha zaharaka wa rafa'ana laka zikraka. Duk zaka yi ta zifa, Ubangiji ita kawo maka wannan, Ubangiji da kanshi fa. Kaga wannan duk lamiri ne na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai amma dan a nuna malaman da ai su wannan na da ne, sun tsufa, su ban san ilimi ba, yanzu ne a samu ilimi. To in ka ce malaman da magabata ba su sani ba, sai kai ne yanzu masani, kai ta ya aka ka sani? Ta ina ka sani kai? Ko dolan ka ne in ka yadda kai mai ilimi ne, to dole sai ka yadda da ilimin magabata ne ko da sanin magabata ne kai ma ka sani. In ko ka ce magabata su ba masu ilimi ba ne, to kai ma ba mai ilimin ba ne. Akwai wani shaiɗani, wani taƙadari, La'anannan Allah a Kano ya fito wai ina cewa Imamul Busari wai jahili ne, ba malamin addini ba. Wanne ya littafin Alburda? Shi ya Alburda ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya littafin Hamziya ne yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kai iya littafin Alburda kawai ka tsaya iya nan ka gani inda za ga iya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka san mai ilimi, mara ilimi bai isa yi wannan ba. Ko an ce matsiyaci baya asara, sai dai ita bacci, ko sai dai asarar bacci. To ya fito ina maganan wai Imamul Busari ba mai ilimi ba ne, jahili ne. To wallahi naman waliyan Allah guba ne. Naman waliyai wallahi wallahi guba ne. In dai ka ci ba zai zauna a cikin ka ba. Guba ne, in ka ci sai ya fita, sannan kuma sai ya maka illa a jikinka, a lafiyarka da rayuwarka. Ta ya ake cin naman su? A fito a aibanta su, a zage su. Allah da kanshi ya faɗa. Subhanallah. Shi yasa ake wannan kenan. Subhanallah. Ko to tafiyar ba ta nisa ba, sai tafiyar ba ta nisa ba inda za a gane man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Allah ya ce duk wanda i gaba da waliyina, duk wanda i gaba da masoyina, Allah ya ce to a ga ina shelanta mai na shirya yaƙi tsakanin da shi, fito mai yaƙi. Sai gashi daga cikin irin ɗalibansu wani shi ma haka, saboda shi ya raina Imamul Busari. Imamul Busari ya fi shi shekaru, ya fi shi ilimi, ya fi shi tsoron Allah, ya fi shi komai. To shi ma sai gashi na ƙasa da shi a cikin almajiransu ya fito yake siffata, yake cewa wai shi wannan alade ne. Kaga shi kenan kawai. Shi ya ce Imamul Busari jahili ne, kuma me ijawo? Wai saboda Imamul Busari ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kawai laifin shi a gurin shi. To sai gashi kuma cikin irin ɗalibansu da su raina ya fito ya ce shi kuma wai yake siffata shi da alade. Har wani shi ma bayan wancan ya fito yake cewa in ana maganar ilimin addini, in ana maganar tauhidi, ana maganar sanin sunna, wai ba a kawo irin wa'ancan ɗin, ba za a kawo irin su ba wai saboda ba masu ilimi ba ne. Nace kaga shi kenan, kulli shay'in yarji'u ila asalihi, kowanne abu dama ina komawa asalin shi ne. Saboda haka wallahi wulaƙanta na gaba da kai ba ƙaramin illa bace, Allah ya saka, ba ƙaramin haɗari ba ne a rayuwarka. Daga lokacin da kake ganin ai su malam wane ba su iya ba, to ka sani ka jira, kana nan a raye, kai ma za ka taso a zamaninka, kana so a bi ka, kana so a daraja ka, a girmama ka, kai ma 'yan zamaninka za su ce baka iya ba, baka san komai a cikin sha'anin addini ba. Haka abin yake. Haka nan kuma in ka daraja na gaba da kai, misali a matsayinka na mai ilimi, kana ganin ga malam wane ya fi ni shekaru, malam wane ya fi ni kaza, ya fi ni kaza da sauransu, ka daraja su. Ko kuma ma kai ba mai ilimin ba ne, su ma wa'anda kake tare da su wanda su girme ka, su fi ka shekaru da sauransu, ba masu ilimin addinin ba ne, amma duk da haka albarka kusantar malamai ka daraja su, ka girmama su, to ka sani kai ma daga lokacin da ka tsufa Allah ta'ala zai kawo waɗanda za su daraja ka. Saboda me? Kai ma ka daraja na gaba da kai. Amma matuƙar ka wulaƙanta na gaba da kai, ka jira, kamata dinu tudanu, kamar inda kai haka za a maka, kamar inda kai haka za a yi maka. In ka sake ma sai an ci riba. Ko dan Allah mu duba a wannan rayuwar, ka zage ma ka kwatanta aikin alkhairi, ya ka cika ka gamu da sharrin 'yan zamani, ina kuma a ce ka zo ka aikata shedanci, haka sai an ci riba anninka. Saboda haka duk abin da za mu yi a rayuwa, wallahi mu ɗauki magabatanmu na gaba da mu, mu ɗauke su a matsayin madubi, mu ɗauke su a matsayin waɗansu madubi ne na rayuwarmu. Kuma yana daga cikin hikima, in kana son ka rabauta, ka ci ribar zamantakewa ko zama da na gaba da kai. Zama a gaban na gaba da kai yana da daɗi, yana da wahala, yana da wahala, ina da daɗi. In ka kwantar da kai, ka daraja su, ka musu biyayya, wallahi wata ran sai ka ji wanda titin sai ya kira ka, "Wane, dan zo mu je ka ɗan raka ni daji nan, mu je mu dawo." Kuna zuwa kila sai ya ce, "Kaga da wannan ciyawa da wannan ciyawa in a haɗa, inda ciwo kaza in ya dame ka, in ka haɗa ciyawa kaza da wannan da wannan, Allah da za a samu waraka."
In baka kwantar da kai ka bi shi ba, za ka samu wannan? Ba za ka samu ba. Sai i dinga buɗe maka wasu abubuwa na fa'ida a rayuwanka. Saboda me? Albarkacin ka kwantar da kai ka mai ladabi. To da yawa muna samun wannan matsaloli. Sannan kuma abin ba iya nan ya tsaya ba, a cikin ɗaliban ilimi irin wannan matsalar ma ita ma tana shiga. A cikin ɗaliban ilimi wani kullum buƙatar shi zo gaban malam kawai ya karatu, ba ruwan shi da daraja malam, ba ruwan shi da hidima, ba ruwan shi da duk wani nau'in abin da zai samu albarkar ilimi, bai damu da wannan ba. To ina ba mu shawara a matsayin mu na ɗaliban ilimi, kar ka sake karatun ka ifi albarkar ka yawa. Kar ka sake karatu ifi albarka yawa, i zamo albarkar tafi ilimin yawa. In albarka tafi karatun yawa, wallahi wallahi za ka kayi rayuwa mai daɗi, a kwance kana hutawa cikin jin daɗi. Amma in karatunka i zama ya fi albarkar yawa, wallahi wallahi in ka sake wanda ba su kai ka karatu ba, wanda su nemi albarkar, kai ka fi su karatu, su kuma sun fi ka samun albarka, wallahi nan gaba in ka sake sai ka je gaban su kayi maula. Gare karatun har karatu kayi, amma mene? Saboda albarka baka nemi albarka ba. Ko ana ba da hikayen wani malami ya yi rashin lafiya, duk almajiran su je su gaishe shi, sai guda ɗaya ne bai je ba. Almajiran su dinga zuwa suna gaishe shi, almajiri ɗaya bai je ba, har malam ya warke. Wata ran malam ya ɗan fito ran gadi haka, sai ya sa haɗu da shi wannan wanda bai je ya gaida malam ba. Sai malam yake cewa, malam wani durƙusa ya ce almajiri da aka rama kalla aka gaisa. Yace baka ji na yi rashin lafiya ba ne? Na yi rashin lafiya, duk sauran jama'a ana ta zuwa a gaishe ni, kai baka zo ba. Yace wallahi alaga ba ta malam, na ji labari. Yace to me ya hana ka zuwa ka zo ka gaishe ni? Yace abin da ya hana ni zuwa shine wallahi hidiman mahaifiya, Allah ya saka, ɗawainiyan mahaifiyata shi ya hana ban samu daman zuwa ba. Yace to Allah ya maka albarka, za ka yi tsawon rayuwa amma ba za ka samu albarkar ilimi ba. Za ka yi tsawon rai, za ka yi tsawon rayuwa, rayuwanka za ta yi albarka saboda me? Ka hidimta ma mahaifiyarka. Yace amma ba za ka samu albarkar ilimi ba. Saboda me? Shi duk sauran ɗalibai sun je su gaida malam, shi bai samu zuwa ba, kawai wannan abu. Ko ka ko malam ɗin ba fa wai ya mai wata mummunan addu'a ba ne, ko ya gaya mai ga dalili, ba kuma da gangan ya ƙi zuwa ba. Yace amma ba za ka samu albarkar ilimi ba. An ce har ya bar duniya ba a taɓa tambaye shi mas'ala ɗaya akan ilimi ba ko akan addini. Misali a ce a zo a tambaye shi kawai akan alola, ko ala gabata malam ni ne sallah, na zo a sallah kaji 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 me gyara, ma'ana kabali zan yi ko ba adi. Har ya bar duniya ba a taɓa tambaye shi ba. Saboda mene? Kawai rashin daraja malam a daidai wannan gabar. Ɗaliban yanzu ya suke? Ko in ce ya muke? Ya kamata mu duba mu gani. Wani zaka ga in ya zo gurin alaramma ya yi karatu, kila Allah ya hore mai ma har ya rubuta alƙur'ani, ya tashi ya koma garinsu, kila tsakanin shi da alaramma kila sai dai in sun haɗa hanya a gaisa. Ko wani kuma za a ga ɗalibin ilimi shi ma ya zo ya yi ilimi, amma itaka ije i gaida malam ɗin abun ya gagara. Ba ce sai ka je ka bashi wani abu ba, ko ba a ce wajibi in ka je gaida malam sai ka ɗauki abu ka bashi, a'a, amma ka je ka gaishe shi kawai, ka je ka gaida malam ɗin, zai ji farin ciki a zuciyar shi. Allah ya saka wannan farin cikin da iji, wallahi wallahi ilimin ka sai albarka, ilimin ka sai ta karu. Amma da yawa yanzu kowa bukatan shi kawai yi karatu. Gashin karatu ana ta karatu ko ina, ko in a jajirce da neman ilimi da wa'azuzzuka kaza kaza kaza. Mutanen da duk ba a yi wannan ba. Ko da yawa za ka ga misali a gari, za ka ga wasu garuruwan babban malamin garin kila ilimin shi gaba ɗaya bai wuce littafin risala ba, ilimin shi bai wuce littafin risala ba. Akan samu wannan. To amma yanzu fa za ka samu kila ɗalibin ilimi ɗan shekara 30, ɗan shekara 30, kila za ga ma duk ya yi saukan tafsiri, ya yi kaza, ya yi kaza, amma kuma in ka auna albarkar shi da irin ɗalibai na wancan lokacin fa ya take? Saboda haka ya kamata mu tsaya mu nutsu, mu jajirce, mu daraja malamanmu. Sannan ko a da ina daga cikin hanyoyin da ake bi wajen daraja ilimi, Allah ya saka, da daraja magabata, daraja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman ilimin zaure. In ka je a zaure za ga ɗaliban ilimi kusan masu shekaru irin namu ba fa akwai mana ilimin hadisi, Ba a koya mana ilimin hadisi. Me ake bamu? Ilimin fiqhu kawai. Ga yadda zaka gyara sallah, in zaka gyara tsarki da sauran abubuwa makamanta haka. Amma ilimin hadisi sai ka kai waɗansu shekaru, sai ka kai wasu shekaru sannan za a fara sa maka littafin hadisi. Saboda me? Mafi yawancin ilimin hadisi akwai rikita-rikita a ciki, inda sai ka ji a hadisi, musamman ka ɗauki littafin Bulugul Maram, sai ka ji an ce ai a hadisi an annabi ya hana kaza, Allah ya saka, hadisi na gaba kuma a ce maka annabi yayi. Ko to mafi yawanci ɗaliban ilimin yanzu ilimin hadisi ko a fi karkata, saboda a zo a yi ta muhawara, a yi ta jayayya, ana sukan malamai magabata, ai malaman da duk ban san komai ba. Alaikum salam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am, na'am. To ni dai a fahimta na wanne yafi? Tambaya ne akan salatin annabi. Yawa, da ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin da kuma ka ce Allahumma salli ala Muhammad, wanne yafi inganci? Ni a fahimta na ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, saboda ka ƙara cewa shugaba. Ba kyau a ce sayyidina ko wai saboda annabi ya ce la tusayyiduni, wai kar ku ce da ni shugaba. Ba annabi Muhammad shugaba ne ma, ba ma sai an zai ana kawo maka hujjoji ba. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Dan tsauni akwai maulidi gobe daga ƙarfe 4, Allah ya bada ikon zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.